Subhanallah. A'a. Subhanallah. Ina kayan? Wallahi sun kwashe kayan. A'a. Ina kayan? Wallahi sun kwashe mun kaya. Ya zan yi da mai kayan? Wallahi sun kwashe kaya. Kayan mutane ya zan yi da shi? Wallahi sun kwashe kaya. Ya zan yi da mutane masu kaya? Ah, ina kayan? Ya zan yi da mai kayan nan? Wallahi sun kwashe kayan. Ya zan yi da mai kayan?
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka. Alhaki ɗan kwikwiyo idan ya wuce ta kanka ba zai bar waninka ba.
Daddy?
Hello, Dad.
Ka je makarantar ne?
A ban tafi ba wallahi, ina nan. Amma dai yanzu gashi nan na kamar mutumin nan ne ya zo neman ka.
Kyale su, na ga miss call ɗinsu har guda biyu.
Eh, yes Dad. Daga inda nake ma yanzu gashi nan ina iya ganin su.
Kyale su su ta tsayawa nan, in sun gaji sa ya tafiye su.
To.
Wai dan mari.
Alhaji.
A jaki muke ne yau ne ko menene?
A'a, to ai na kana waya ne shi na sassauta.
Kai ka taka mota dole don bi kaji. Haba, ina fara uzurori daban-daban yau ɗin nan.
Akwai matsala fa mota.
Ya. Menene, me ya faru ne?
Wallahi jakin take yi.
Kaga nemi wani gareji don Allah, don Annabi, in akwai ba gurin gyara na haka ne. Ni ka saka ni don Allah, sai ka ci ka aje ni, sai ka je gida ka je ka ɗauko ɗaya motar. Lallaba da mu haka.
Ina ga akwai wani gareji a nan gaban nan namu, in mun yi sa'a suna nan. Wannan ga ma fa ina ga famfon mai ne kawai za canza. Kawai mu tafiyan mu.
Zancen da Allah ka bar zancen da Allah, karasa mu karasa can din don Allah.
To, yawa. To, ku ci ko?
Ba Za ya bar kan ba. Alhaki ka ɗauna wani ka kuma ɗauna Ka cuye guri guda.
Sa hannu kai maka ci.
Alhaki ka cuci wani ka kuma cuci wance wai.
Ba za ku ci ba?
Kai faharin kaɗa.
Ba wari fa yake.
In alhakin su ne kuma kai kana sane Allah ba shi barka.
Ai dole yi wari Bello. Abinci tun shekaran jiya to ko shayi ne dole ya buga. Amma ku zo mu je. Ku taso ku biyo ni mu je. Taso taso kai ma.
Alhaki na kama mai shi kankani ne ko matashi. Alhaki in ya ritsa shi bai taɓa samun nasara ba. Alhaki, alhaki, alhaki.
To Alhaji Hamza, kamar yadda aka saba ne. Gashi na sake dawowa da Allah. Ni dai ban yi fushi ba na sake dawowa. Kai haƙuri.
A'a ba he, ba zai yi ba, ba magana ce ta haƙuri ba, harka ce ta kasuwanci. Ba zai yi in ci gaba da baka kaya kana riƙe mun bashi ba.
Alhaji Hamza, ka ga yaran nan ba dan su ba, ba za ka ganna a nan ba.
A'a ba he, ni na biya ta taka yanzu, ni ma gobe sai dai mu haɗu da kai a wani kantin na je karɓar bashi. Wai ma tukun yanzu nawa nake bin ka?
Wai kuɗin nawa ne? Ko 2,000 ne da 500?
3,000, 4,100 daidai.
Au, ashe fa lissafin Alhaji Sani na gaya ma.
Ok, har ka manta saboda baka da niyyar bani ma kenan.
A'a, abubuwan suna da yawa ne. Kaga ga yara ga matsalolin wannan abubuwa, duk abubuwa sun sha mun kai shi yasa.
A gaskiya a baya ba zai yi in ci gaba da shuka dusa ba. Bashin da nake bin ka ma haka sun isa. In ka ga dama ka bani, in kuma ba ka bayar ba ka je ka riƙe.
Kaga Alhaji Hamza, akwai hanyoyi da za mu iya wanyewa masu sauƙi.
Ina jin ka, wani hanya da wani hanya ne?
Yawwa. Keken da yake kawo ma kaya nawa kake bashi?
Ya inganta da yanayin kasuwan, wani da nisa wani babu. Ina biyan 3,000 4,000 haka sama ma.
To ai shikenan, tunda ni ma ga keke na, kaga hanya mafi sauƙi kenan da zan je in dinga kwaso kayanka ina kawo ma har mu wanye.
To in haka hakan ni zan fita, ba matsala.
Yawwa
Yau ma ina da yau ma zan je kasuwa sayo kaya.
Yawwa, kaga aiki na zai fara daga yau kenan.
Ba matsala.
To in ko haka ne Alhaji Hamza, sai ka bani biredi guda ɗaya, sinki ɗaya da siga, sa'an nan kuma da garin kwaki, ga wata 'yar taliya can sabuwar fitowa da nake hango ta da Allah.
Yau kuma? Daga baka damar ka kawo kaya malam Abahe.
To Alhaji Hamza, ba dai za mu wanye ba.
Shikenan, ba matsala.
Yawwa Alhaji Hamza. Yawwa. Ga ba zai yi kyau ko?
Ka san ita irin wannan mota ta fita manya. Ai sai ka ga. Da ko mun tafsin su sauri. Yau kaɗan goge kanshi, kaɗan goge kansa yau. Ok, sai ta ɗauke duk ba matsala, wannan abin da muke masa zai yi abin nan kawai.
Kai, a ji mana, abokina. Zo mana.
Ai yanzu za a gama.
Ba maganar gama ba.
Na.
Kai ne mai gidansu, kai ke kula da kai ke da nan gurin?
Eh, ni ne mai gidansu, ni ne oga ne. Ranka dai.
Wai wannan gurin nawaye ne? Wannan filin.
Wallahi filin nan na wani bawan Allah ne ranka dai.
Bawan Allah, kai ka san shi ido da idanu?
Sosai kuwa.
Amma wanda irin Allah ne mutum zaka mallaki. Ba shi ne haccan ba ne ne?
Shi ne. Shi ne ai kaga ƙarshen wancan motar? Nan ne iyakar da kama nan kenan.
Eh, wancan da ya ga
Yau wancan motar ga can wancan tsohon fizan.
Wancan garejin.
To nan ne ƙarshen yau, wato nan ne ƙarshen filin.
Nan haka kuma kaga wancan bedin, ka gani ci wancan na ƙarshen. To nan ne ƙarshen filin, ai babban fili ne sosai. Wallahi. Ai nan in gaya ma kafin ma shekara ta ƙare, yau ya zo ya karɓa 1,000, gobe ya zo ya karɓa 2,000, a haka yake cinye kuɗin.
Akwai mai wannan gurin shi ke zuwa yana karɓar kuɗi da kansa?
Wallahi tallahi Alhaji, ka dai gani dai ikon Allah.
Ka san da za mu yi?
Na'am.
Ba ni lambar wayar ka.
To, masha Allah. Shikenan. Ai duk lokacin da motar ka ta lalace Alhaji kana kira kawai.
Kira ni ba ni.
To ga dai shi ne dai ba.
Haba, Alhaji.
Kai, yaya kun karasa?
Waya ce tana aljihu, ban shi sa ban gani ba. Yaya kaga ka tuna wanda ka ba kuɗin naka? Wallahi na dan tsaya ne ni ma mota za a dan ana dan mun gyara ina kan hanya. Alhaji ne ke. To wallahi idan ka tara ma kana can yanzu haka wani ka ɗauki kuɗin ka ba kai ka mance baka ma sani. Wallahi kuwa. To ni ina ga to nan da awa ɗaya sai mu haɗu a ofis ɗin. Sai mu haɗu a ofis ɗin. Yaya an gama ne? To ina wajen gyara ne dama. Ina wajen gyara ne zan ɗan ƙarasa wata anguwa. Mu haɗu an jima idan
Alhaki in ya ritsa shi bai taɓa samun nasara ba. Alhaki.
A'a. Kai. Allah ya haɗa ka da
In mutum mai cin haƙi ne ko kuma mai cutar mutane, a hankali to za ya gane aikin alkhairi ya
Alhaji Hamza. Yanzu nan zan zo in same ka. Ina kan hanya.
alƙalanci ƙa'ida ne. Allah mai ƙwatar haƙi ne, mai ƙwace har masu sane da macuci mai ci a zaune.
Kaga halin kama da wayar ma ba kuɗi a cikinta. Yawwa. Ya kira.
Allah ba shi barin haƙi ne,
Alhaji Hamza. Eh, ina nan tahowa yanzu zan zo in same ka. Keken ne ya samu damuwa kaɗan.
ta ku biya
Amma yanzu zan shiga gareji a gyara in taho in zo in kawo ma kayan.
dan rai baƙon duniya ne,
To yanzu nan ba zan ɓata lokaci ba, ga nan tahowa. To.
ƙanƙantar haƙin mutane saka ƙuncin
Kaga. Bari na hanzarta in je in kira makaniken nan ya zo ya duba min keken nan.
Alhaji barka dai.
Yawwa.
Barka dai. Amun lafiya.
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Allah, wa'annan filayen ne guda uku ne nake so da Allah. A yi min takardunsu da gaggawa da Allah.
To Alhaji, yaushe kake buƙatar su?
Da gaggawa nake da buƙata gaskiya.
To Alhaji, yanzu an tashi, sai dai gobe zuwa da sassafe sai a fara aikin su.
To shikenan, ba komai. A wannan account ɗin naka zan tura maka ko?
A'a Alhaji, ka bari na sanar da su tun da wannan karan ka ce da gaggawa kake buƙatar su.
To shikenan, Allah ya kai mu. Na gode.
To madalla. Madalla.
Ah, baka ji ba?
Ya Alhaji.
Akwai wani fili da na gani ana gyaran motoci a ciki a nan kusa da bakin kasuwa.
To filin Abashe kenan.
Har ka san mai garejin ma kenan?
A'a kuma Alhaji, ni da nake ma'aikaci a land a garin nan akwai filin da ban sani ba ne?
Gaskiya ne, to yaya labarinsa?
Eh to gaskiya dai ban bi ta kai ba. Amma ka bari idan muka yi magana in ya so zan sanar da kai ko da zuwa gobe ne.
To shikenan.
Eh Alhaji.
Shikenan. Da Allah goben sai ka yi magana da wuri da Allah.
To madalla. To Alhaji, to madalla Alhaji, madalla.
Eh, eh. In ma ka yi musu magana ko da yau ne inda wani abin sai kawai sai ka sanar da ni sai mu gama da ku.
To Alhaji, to Alhaji, madalla.
Eh, turo min direba yana nan ga nan a gindin bishiya.
Hello. Hawa da
Ai ciki ne wallahi. Go sun ci shi. To me za a
Alhaji Sada.
Na'am.
Ka dubi girman Allah. Ka dawo min da kuɗin wannan yarinya marainiya. Lokaci yayi da ya kamata a dawo da wannan kuɗi. Ka dawo min da su don Allah.
Wai dan Allah Nuhu me yake damun ka ne? Maganan nan mun yi tafi a waya. Nuhu so nawa kake so in gaya maka dole dole? Ni ka sa abin da kake bani mamaki shine kai ba wasu shekaru ne can suka yi maka yawa ba, amma gaba ɗaya ka bi ka rikirkice. Haba, haba Alhaji Nuhu. Wai in ka ɗara haka ya rayuwa za ta kasance ne? A'a.
Alhaji Sada, ni kake kallo a matsayin mara hankali. To barin tabbatar maka lafiya ta ƙalau kuma da hankali na, kuma kuɗin nan na tabbatar na baka su. Amma yau kake kallo na a matsayin ban baka kuɗi ba kuma kana min kallon mara hankali. Wa iyazu billahi.
To ai ka ji irin maganar. Ka ce lafiyar ka kalau. Amma kuma har yanzu kana ba irin waɗannan maganganu ai su ne na rashin hankalin. In ba motsin ƙwaƙwalwa ba ka ce ka ɗauki kuɗi ni ka bani Alhaji Nuhu. To wai shin waye shaidar ka? Daya aka yi, yaushe aka yi haka, ya aka yi, ya aka yi.
Alhaji Sada, da wannan ka dogara? Saboda na ɗauki kuɗin marainiyar Allah na baka ba tare da akwai shaida ba, da wannan ka dogara?
Shaida ba hujja ba ce? Shaida ba makami ba ce? Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahn da ya halice ka ya halice ni shine shaida na baka kuɗi. Amma tunda baka kalli Allah a matsayin shaida ba, tunaninka in kawo ɗan adam, ni kuma yarda da amana ita ta sa na yi haka. Allah ya yi gaskiya da ya ce in za a ƙulla irin wannan yarjejeniya a kafa shaida, yarda ta sa ban kafa shaida ba.
To sannan babu shaida ka zo kana nema ka abin nan. Haba dole do annabi. A ka nema ka dan ka zauce ka ne nema ka zautar da ni.
Da Allah ka hanzarta ka gyara min da ita da sauri da Allah, saboda ina so in kai kayan nan. Yawwa, da Allah duba. Yawwa. Ah. Subhanallah. Ah. Subhanallah. Ina kayan? Wallahi sun kwashe kayan. A'a. Ina kayan? Wallahi sun kwashe min kaya. Ya zan yi da mai kayan? Wallahi sun kwashe kaya. Kayan mutane ya zan yi da shi? Wallahi sun kwashe kaya. Ya zan yi da mutane masu kaya? Ina kayan? Ya zan yi da mai kayan nan? Wallahi sun kwashe kayan. Ya zan yi da mai kayan?
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani.